Nasiha Hausa TV ke gabatar da.
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu kallon mu, barkanmu da dawowa a cikin zauren nan namu mai suna Muryar Hausawan Kudu. Kar ku manta kuna tare da mu a shafin nan da muke bayani akan abin da ya shafi talbiya. A Halifa, barkanmu da dawowa. Ɗazu mun yi bayani akan abin da ya shafi kamar ɗariƙu, kamar abin da ya shafi ɗariƙar Ƙadiriya. Yanzu babban abin da za mu tafi a kai a abin da ya shafi talbiya, idan muka duba daga malamai da yawa cewa zama akan aƙida ta ɗariƙa tana ɗaya daga cikin talbiya. Yanzu kuma sai aka samu mutane da yawa sun yi sake da iri-irin wannan damar. Shin ko akwai abin da kuke gani shine maƙasudi?
To, ai shi maganar mutane sun saki tarbiyya ko sun ci saki hanya ta ahlul layi yana daga cikin abin da ya jefa mu cikin rigima. Domin mun duba za mu ga shi mutum, Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa mana wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Allah bai halicci mutum da aljan ba sai dan su zo su bauta masa. To kaga kuwa maƙasudin bautar, kullum ina yin wani calculation mathematically. Za mu ga a wannan calculation ɗin, za mu ga duk ɗan adam wanda bai yin hanyoyi irin wannan na ahlul layi, za mu ga yana cin, mu ɗauki grade na makaranta na Western education. Za mu ga shi duk mutumin da bai cikin makaranta ta ahlul layi, za mu ga yana cin 1 over 24. Yanzu misali, ka ɗauki lokutan Allah ya faɗa, formular Allah ita ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Bai halicci mutum da aljan ba face su bauta masa. Kaga me Allah yake jira daga gurin mu? Shine ibada ko? Sai mutum ya zamana a sa mutumin nan mai cika mizani ne, yana yin sallah cikakkiya, yana azumi cikakke, yana yin aikin hajji. Musamman ma mu ce aikin hajji, kaga abu ne wanda sai kana da iko.
Allah baka iko, na'am.
To mu ɗauka ma sallah kawai yau a ce.